Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa ga waɗanda suke kallona a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Ziko, wanda an kusa da Zakariya. Idan yau ne ka fara shigowa a cikin wannan YouTube channel na mai albarka, daure kar muna subscribing, sannan ka danna muna like, da zarar mun aza wani sabon video zai zuwa a gare ka. Mu je zuwa bidiyon mu na yau, tarihin wata tsohuwa ce za mu ba ku a wancan lokaci. Wata tsohuwa a lokacin mulkin Fir'auna la'anan. A lokacin mulkin Fir'auna akwai wata tsohuwa da take gyara ma yara gashi a cikin gidan Fir'auna. Wannan tsohuwa ta kasance ta jima tana aiki a cikin gidan saboda ta tsufa ma kuma girma ya kama ta, tana aiki a cikin gidan. Sannan kuma tana aiki a cikin gidan, amma wannan tsohuwar ta imani da Allah, ta tabbatar da cewa babu wani Allah, Allah guda ne. Kamar yadda Fir'auna a wancan lokaci, Fir'auna yana kiran kanshi da cewa Allah ne. Sannan daga mutanen da suke bauta mishi a can wancan lokaci, mutanen da suke ɗaukar shi Allah ne, daga cikinsu akwai mutanen da suke bauta mishi. Amma wannan tsohuwar ta fita daga cikin mutanen, amma ta kasa bayyana imaninta saboda ba ta da ƙarfi, ba ta da wani dubara. A duka lokacin da take so ta bayyana imaninta, tabbata ta san makomarta shine za a kashe ta. Wannan tsohuwar tana da ɗan ɗa guda biyar, tana da ɗiya guda biyar. Aikinta shine tana gyara ma yara gashi a cikin masarautar Fir'auna. Akwai lokacin da take gyara ma wata yarinya gashi a cikin yaran. Wannan abun da ake gyaran gashi da shi, mafiyaci ake ce mishi komi, wanda ake gyaran gashin mata da shi, yana da hannunta. A lokacin da take cikin wannan aiki, wannan abun sai ya faɗo daga hannunta. A lokacin da ya faɗo da hannunta, tun kafin ya zo ƙasa, sai ta ce bismillah. Sai yarinyar ta ce mata, wani Allah kike cewa? Babana kike cewa? Sai tsofuwar ta yi shiru, bata ce mata komi ba. Tsofuwa ta yi shiru, bata ce mata komi ba. Yarinyar ta sake tambaye ta, wani Allah kike cewa? Babana kike cewa? Saboda shi a wannan lokacin Fir'auna yana kiran kanshi Allah ne. Sai tsohuwar ranta ya ɓaci, sai ta ce, la, abun da nake cewa, ina cewa Allah na nake magana da shi, da Allahn babanki da Allahnki. Yarinya sai ranta ya ɓaci, ta yi sauri ba babanta wannan labari, Fir'auna abin da ya faru a wajen gyaran gashi. Fir'auna ya umarci da dakarunsa su kamo masa wannan tsohuwa. Suka kamo ta, suka sa ta gidan yari, suka rufe ta, ana ba ta azaba. Bayan wani lokaci ya umarci da dakarun shi su ɗauko mai liturka na mai. Sannan ya umarci wasu dakaru a cikin dakarunsa su ɗauko mai tukunya. Sannan ya umarci da wasu dakaru da su busa futa. A lokacin da aka busa futa, aka aza wannan tukunyar. A lokacin da aka aza wannan tukunyar, aka zuba wannan mai, sai da yi zafi yana tafsa. Sannan aka kamo ɗiyanta guda biyar, sannan ita ma aka kamo ta. Ana ɗaukar ɗai bayan ɗai ana jefawa, ana tambayar ta waye Allah, sai ta ce Allah shine Allah guda, ba Fir'auna ba. Haka aka kama yi sai da aka zuba ɗan ɗa guda fuɗu, sauran ɗan ɗa guda kawai ya rage. Aka tambaye ta, sai ta ƙara maimaita maganar da ta gayi, ta ce Allah guda ne, babu wani Allah. Sauran ɗa guda, sai ɗan guda ya ce mata, ke ma'aifiyata, ki haƙuri, kan ranki ya ɓaci, ki bar kuka, mu bisa gaskiya muke. Wannan jariri ne gai wannan maganar, ya ce ma ma'aifiyar shi, kada ki baƙin ciki, mu bisa gaskiya muke. Wannan kissa tana nuna maka da ƙarfin imani, wanda wasu mutane suna da ƙarfin imani, sai dai a ɗauki rayuwarsu ne, ba za su taɓa yadda su yi shirka da Allah ba, ba za su taɓa yadda su haɗa ma Allah kishiya ba. Allah ka arzuta mu da imani mai kyau, ka kare mu da shirin duniya da shirin shaiɗan. Idan yau ne ka fara shigowa a cikin wannan YouTube channel na mai suna Ziko TV, ka daure ka danna mana liking, babu abun da za ya rage maka, sannan ka yi subscribing, da zarar mun aza wani sabon video zai zo wa har inda kake. Na gode, sai an jima. Wannan zai maka amfani. Za mu rinka kawo muku bidiyo ka masu ma'ana, masu amfani. Ku ci gaba da yi muna subscribing, sai an jima.